Bawan Allah da wani rikici ya haɗa shi da matar shi, ya kawo min ƙararta. Muka zauna muka tattauna, mata ta hau dokin naƙi, ta hau dokin naƙi, ta ƙi yadda a sulhunta. Daga ƙarshe haka aka tashi a zaman, ta ƙi yadda. To cikin hujjojin da yake kafa min na cewa ya riƙe ta da mutunci, sai ce, "Malam, ka zo don Allah, zan kai ka gidan da na gina wannan baiwar Allah da ita da 'ya'yanta." Na matsa ba zan je bai matsa sai na je, ashe darasi zan ɗauka a zuwan. Daga ƙarshe sai na amince masa, na ce mu je. Wallahi ya kai ni gida a wani lungu daga cikin a garin nan, wannan garin da kuke gani, ba wani gari ba. Na rantse da Allah, ni dai tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga gidan da ya tayar min da hankali irin wannan gidan ba. Saboda gida ne wallahi in aka shigar da kai, komai wayewarka baka yi saka fito ba sai an fito da kai. Duk ƙoƙarinka wallahi za ka ɓace ɓat a cikin gidan. To ba wannan ne abin mamaki ba. Abin mamaki, ana sayan wato mita na tiles a irin dai lokal rayuwa irin ta masu wadata, kadaran kada han mita ɗaya 2,500, 3,000, 3,500, 4,000 mai tsada. Na rantse da Allah, tiles ɗin da ya manna a gidan, tiles ɗin da ya manna a gidan, kowanne mita ɗaya naira 85,000 ya saye shi. Kuma da muka yi lissafi, ya saka mita 3,500 a cikin gidan. Kai, 80,000 sau 3,500. Da muka yi lissafi, kuɗin tiles ɗin gidan kusan naira miliyan 26. Iya tiles ne wannan, banda maganar gini, banda maganar duk wani abu karkasa, iya tsagwaron tiles ɗin kawai miliyan 20 da wani abu. Amma a hakan matar ta ƙi ta zauna. A zuciyata ina kallo yana min bayani, amma ina cewa ina ma ɗakin Allah ka je ka kai wannan aikin, ba ka da tashin hankalin duniya da lahira wallahi. Amma ya kashe ta akan ya faranta wa wata rai, farin cikin bai samu ba, kuma zai amsa yadda aka yi ya kashe wannan kuɗin a wannan gidan. Infaqu malin kathirin fi ghardin khasisin, mutum ya dinga kashe dukiya akan abin da babu manufar addini, ba manufar rayuwa, ba manufa ta neman yardar Allah a gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya sauwaƙe.